Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alkhairi ke muku. To, a Hausa aka ce ana wata ga wata. Benin ta cakule, Benin an shiga hayaniya. Shugaban ƙasan Benin a parliament, a assembly kinsu, ya je ya yi wani dogon bayani. Cikin bayani ya hito ya ce shi yanzu dai gaskiya yana fatan a dawo a ƙara gyara alaƙa tsakanin Benin da Niger. Ku tuna, shugaban Benin Patrice Talon yana cikin na farko a cikin wanda suka buɗe ƙasashensu don sojawan CEDEAO da sojawan Faransa su shirya su zo su yaƙi Niger. Talon yana cikin farko wanda suka rihe frontière kinsu lokacin da ECOWAS suka zo suka ce an ɗora ma Niger uquba. Talon yana cikin wanda ya zo ya ce shi lokacin da CNSP suka ce sun cire duka alaƙa na harkan tsaron gida wanda yarjejeniya da aka sa hannu, shi ya hito ya ce yo shi ai bai yarda ma da CNSP ba, bai yarda ba da hukumar sojawa ba, shi hukumar Bazoum ya sani. Patrice Talon da ya ta yi mana barazana, ya yi ta tahiya nan da nan shi da shugabannin Cote d'Ivoire da Senegal, a je Abuja, a je Lagos, a je Accra Ghana, ana cewa za a kawo ma Niger yaƙi, ana ba da tsoro. Patrice Talon da aka rufe frontière, shi ya kai manya-manyan siminti, duwatsun siminti kenan, yasa ya rufe ƙofan shiga ta Niger da Benin ta Malanville. Yanzu ya zo ya ce shi wannan ukuban da aka yi bai taɓa tunanin da cewa za su cuta ma Niger ba. Amma in dai da hankali, Benin da Niger, shi Talon shugaban ƙasan Benin ne. Ya san alaƙa, ya san ƙarfin alaƙan da ake tahiya ta ita tsakanin Niger da Benin. Ya san me yake shiga, me yake huta, ya san menene nihin port kin Benin ga Niger. Kamar ya zai ce in ya rufe frontière, in ya rufe ƙohohin shiganmu da su, ba zai cuta ma ƙasa ba. Sai bayan kusan wata 5 ya tuna da cewa wai yanzu ashe shi bai yi shawaran kirki ba. Ya hito yau ya ce yana so, yana fatan a sake dawowa da alaƙa tsakanin Benin da ƙasashen da aka yi kudeta, a cikinsu ma akwai har Niger. Ya yi maganar Niger musamman don a dawo wannan alaƙa. Benin, duk wanda yake cikin Benin yau ko mai labarin Benin ya sani da cewa ekonominsu da harkan kasuwanci da rayuwa ta yi tsanani. Man fetur daga Niger ake hidawa sosai yana zuwa Benin. Sannan kuma kayan abinci yana shiga daga Niger sosai Benin. Sannan kuma port kin Benin, abun kuɗin da kasuwancin da Niger take sakewa a port kin Benin ya huce a ce a yi maganan shi. Ko kuma ta kuma wannan zahin na rayuwan ya ƙara zawa bayan Niger da Burkina su kansu sun ce shi kenan zirka sabke kayansu a Lome a ƙasar Togo. Kenan da kayan nan daga an fara ana sabke kaya a port kin Lome a ƙasar Togo, shi kenan babu wani buƙata da muke da port kin Cotonou. Shi ne ya ga dai rikicin ya yi yawa ya hito. To mutanenmu na ƙasashen AES, mutanenmu na Niger da Mali da Burkina, ku diba ku gani. Wannan jimurin da muka yi, musamman ma ni yanzu ina kiran 'yan uwana na Niger. Wannan jimurin da muka yi, da muka cije, da haƙuri da aka yi. Rayuwa akwai wahala. 'Yan kasuwa da masu sayan abinci dai na yau da gobe, talakawa, rayuwa sosai ta yi tsada, kuma kayan yau da gobe sun yi wuya. Amma kun gani dai ƙoƙarin da hukuma take don ta kawo shi. Amma abin da nake so in faɗi a nan, jimurin nan da muka yi, daurewan da Nigerian suka yi, ƙasashen ECOWAS gaba ɗaya da hamma ita Faransa, ba su yi tsammanin ba mun kai yau. Su ganin su zan mu ji tsoro mu rikita, zan mu wahala, kuma ganin su da da sauƙi za su shigo mana da yaƙi, su kakkashe mana mutane, su kakkashe mana sojawa, don su su ci goron da suke so. Amma wanda yake tare da Allah kullum shi yake nasara. Alhamdulillah, da addu'o'inmu da addu'o'in 'yan uwanmu na Niger da duka ƙasashen 'yan uwa, har ma 'yan uwanmu a cikin ƙasar Benin kin da kanta. Alhamdulillah, yau kusan wata 5 tahiya dai babu laihi, ba zan mu ce ita ce ta kowanne ba, amma ana ƙoƙartawa. 'Yan uwanmu 'yan Benin, ku yi haƙuri, amma shugaban ƙasan ku Talon ya ci amanan Niger, bai yi kula da 'yan uwantaka da ke da akwai.
Ya bi Faransa ta ba shi umarni, yanzu gashi shi kanshi yana kukan a dawo a gyara. Mu dai ga mutanen Nijar, roƙon da muke ma CNSP da hukumar Nijar, in dai har Talon ne a bisa mulkin Benin, to ba mu ba su, ba mu ba mu alaƙan na hukumance nake magana. Tsakanin mu mutane Benin da Nijar 'yan uwa ne, amma tsakanin hukuma da hukuma babu mu babu Benin, in dai har Talon ne shugaban ƙasansu. Sai kuma labari daga ƙasar Mali. Ministan harkokin wajen ƙasar Mali ya kira jakadan Algeria, ya mushi kashe, ya ja kunnen shi saboda wani taro da Algeria ta yi da sauran wasu 'yan ta'adda, za a ce wai bisa sunan zama na shawartawa na zaman lahiya, amma zaman nan an yi shi ba tare da an kirayi ko mutum guda ba na hukumar Mali. Ministan harkokin waje Abdullahi Diop ya ja kunnen jakadan Algeria sosai sosai, ya ce wannan cin amanan, wannan wasa da hankali, wannan shiga shigula na harkokin Mali ya kamata Algeria ta tsaida shi kuma ya daina faruwa a gaba. Sannan kuma a ƙasar Burkina Faso, munafukai masu leƙe-leƙe na cikin gida na Faransa, kuma hadda su ake haɗa baki ana kashe shugabannin ƙasarmu na Afirka. Burkina ta kama guda huɗu a cikinsu. Alhamdulillah, asirinsu da ya tonu, kuma ana nan har yanzu suna hannun Burkina. Ni in ni ne, wallahi kawai tashi za a yi da su, tunda baiwa irin waɗannan mutane a cikin ƙasanka sun zo, ka san abun da ya kawo su abu ɗaya ne, suna so su tashi da shugaban ƙasa su ɓata tahiya. Wa'annan mutanen kawai duk inda aka kama su, ko su yi kaso har abada ko kuma kawai a gama da rayuwarsu don lahiya ta ci gaba. Faransa ita ma yadda take ba sauran ƙasashe darasi, ya kamata ita ma yanzu ta ɗauki darasi ga ƙasashenmu, ga shugabanninmu. Sannan kuma mu dawo Nijar da cewa alaƙan tsaron gida da ta ƙara dawowa da harkan hulɗarmu da sauran ƙasashe. Mun gani ministan tsaron ƙasa na ƙasan Germany, na ƙasan Almaniya kenan, ya zo Nijar da shi da tawagan shi, sun zamna da mu ma namu ministan na tsaron gida, General Salifou Mody, dan a ba harkan alaƙar mu na abun da ya shahi tsaron gida da harkokin soji da harkokin kuma makamai tare da ƙasan Germany. Kan mu manta da cewa akwai wasu kaman guda 125 na sojawan Germany da suke Niger. Ya zo shi wannan ministan tsaron gida na Germany don ya diba ya ƙara sasantawa. Mu dai gare mu mutanen Niger, muna fata a ce duka duka babu ko mutum guda ko soji guda na ƙasashe waje. Amma kuma dole mu gane da cewa a tahiya duka duniya haka nan ne. Akwai lokaci da dole sai an ƙara ƙarfin alaƙa don a ruka ba da échange na masaniya bisa tahiyan da ake. Ba dole ba ne sai an kawo maka sojawa dubbannai kamar yadda Faransa ta yi da kayan aiki, amma daga lokaci zuwa lokaci mun gani duka ƙasashe suna yin wannan abubuwan don sojawa su ƙara sanin yin matuƙar yaƙi da duka wani ta'addanci da yake fatan ƙasa. To mun gani cikin maganan da ya shi kan shi General de Corps Salifou Mody ya ce yanzu wannan alaƙan duka ana yin su ne a bisa shuruɗai da suke gyara Nijar. To Allah ya sa wannan gaskiya haka ne magana, kuma Allah ya taimaka mana. Abun da zan mu gane, wallahi kam Nijar da ƙasashenmu na AES, mu insha Allah tana kyau. Duk mai hankali in ya nutsu ya diba, zaka gane da cewa yanzu ihtirami da girmamawa da ake yi ma wannan ƙasashenmu wallahi ba kamar na da ba ne. Kenan mu alhamdulillah kaɗan kaɗan tana kyau, kuma insha Allahu za ta ƙara gyaruwa. Sai mu kama da addu'a da aiki da kuma kula sosai, musamman ma ga shugabanninmu, ga sojawanmu. Akwai wallahi munafukan ƙasashen waje suna nan suna so su tarwatsa mu. Don Allah ku ƙara dibawa, ku ƙara kula. Allah ya kiyaye ku, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasashenmu. Sai mu haɗu da ku insha Allah a bidiyo mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.